Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin yin garan bawul a kan shirinsa na raba naira 8,000 ga matalauta domin rage raɗaɗin janye tallafin man fetur. Kakakin shugaban ƙasar Dele Alake ya ce shugaban ya sauya shawara ne akan shirin sanadiyar sukan da yake sha daga 'yan Najeriya. Tuni dai majalisar dattawa ta sahalewa gwamnatin tarayya ta raba naira 8,000 ga matalauta miliyan 12 tsawon watanni 6. Sai dai Mr. Dele Alake ya ce bayan da shirin ya sha suka daga al'ummar ƙasar nan, shugaba Tinubu ya umarci jami'ansa da su fito da tsarin da zai fi tasiri wurin rage wa al'umma raɗaɗin janye tallafin. Ya kuma ce kafin a kai ga fito da sabon tsarin, shugaba Tinubu ya ba da umarnin raba takin zamani ga manoma miliyan 50 a faɗin Najeriya nan take. To nan kuma shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya tabbatar wa ma'aikatan Najeriya cewa gwamnati ta shirya a shirye take domin sake duba albashin ma'aikata a wani mataki na rage musu raɗaɗin cire tallafin man fetur. Shugaban majalisar dattawan ya bayyana hakan ne sa'ilin da ya karɓi bakuncin gwamnan jihar Ekiti Abiodun Oyebanji da 'yan majalisar wakilai na jihar, wato da 'yan majalisar dokokin jihar tasa. Akpabio ya ce gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta cire tallafin man fetur ne domin magance matsalar cin hanci da rashawa a ɓangaren man fetur ɗin ƙasar nan. Ya ce cire tallafin man zai sanya gwamnati ta fara yaƙi da rashawa gadan-gadan. Akpabio ya kuma ce idan da ba a cire tallafin man fetur ɗin ba, Najeriya ba za ta iya tafiya da wato tafiyar da harkokinta yadda ya dace ba a cikin shekaru masu zuwa, inda ya ce za a sake duba batun albashin ma'aikata ne domin tabbatar da 'yan Najeriya sun yi rayuwa yadda ya kamata. To sai dai dangane da wannan batu, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta yi fatali da ƙarin farashin man fetur zuwa naira 617, inda ta ce hakan na iya ƙara jefa al'ummar ƙasar nan cikin tsaka mai wuya. Da yake mai da martani game da ƙarin, babban jami'in yaɗa labarai da harkokin jama'a na ƙungiyar na ƙasa, Comrade Benson Upah, ya bayyana cewar ƙarin na iya zama babbar barazana ga rayuwar al'umma da tattalin arzikin wato da tattalin arzikin su. Haka zalika ya ce ƙarin farashin zai shafi sana'o'in jama'a, hanyar da kuɗaɗen shiga da kuma yadda ake gudanar da rayuwarsu. NLC ta shaida wa gwamnatin tarayya da ta janye shirin da take yi na ninka farashin man fetur zuwa naira 1,000 akan kowace lita. Ya ce ƙungiyar bata gamsu da cewa cire tallafin zai iya taimakawa jama'a ko tattalin arziki ko kuma yadda zai sake sabunta rayuwar jama'ar ba. Ya ce wannan ƙarin ba za mu amince da shi ba saboda zai iya haifar da taɓarɓarewa, wato zai iya haifar da babbar barazana ga zamantakewa da tattalin arzikin ƙasar nan da kasuwanci da kuɗaɗen shiga da kuma rayuwar al'umma. Da safiyar ranar Talata ne aka wayi gari litar man fetur ta tashi daga naira 540 zuwa naira 617 a birnin tarayya Abuja, a yayin da a jihar Kano litar mai ɗin ta kai naira 200, wato naira 620. Ta nan kuma hukumar da ke sanya idanu akan harkokin man fetur ta Najeriya NMDPR a ranar Litinin ta ce yawan man fetur da ake amfani da shi a ƙasar nan ya ragu matuƙa bayan cire tallafi da gwamnatin tarayya ta yi. Adadin amfanin yau da kullum ya kai lita miliyan 46.38, ya kuma ragu zuwa miliyan 65 a kowace rana kafin a rage tallafin. Farashin man fetur ya tashi zuwa naira 617 a kowace lita a gidajen mai na kamfanin mai na ƙasa NNPCL da ke Abuja. Wannan ci gaba ya zo ne watanni bayan da kamfanin mai ya ce ya amince da sake duba farashin man fetur a faɗin tarayyar Najeriya. Bayan wannan sanarwa, kamfanin man fetur na ƙasa ya umarci gidajen mai da ke faɗin Najeriya da su sayar da man tsakanin naira 480 zuwa 570 a kan kowace lita, kusan kaso 200 cikin 100 na farashin man fetur a ƙasa da naira 200 nan take. Hawan ya haifar da ƙarin farashin sufuri da farashin kayayyaki da na ayyuka. A Ɗaya ɓangaren kuma, shugaban hukumar na MMDPR Ahmad Faruk, a yayin taron masu ruwa da tsaki da masu gudanar da ayyukan haƙar mai da iskar gas a Legas da ke shiyar kudancin ƙasar nan, ya ce adadin ya yi nuni da raguwar kaso 35 cikin 100 idan aka kwatanta shi da lita miliyan 65 a kowace rana kafin cire tallafin. Yawan man fetur da ake amfani da shi a kullum ya ragu sosai saɓanin lita miliyan 65 da ake sha a kullum. To dangane da batun shigo da mai kuma, Faruk ya ce sama da kamfanoni 56 ne suka nemi lasisin shigo da mai, a yayin da 10 kacal suka yi alkawarin shigo da shi. A nan ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya al'ummar musulmin ƙasar nan murnar shigowar sabuwar shekarar musulunci. A cikin wani saƙo da shugaban ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya buƙaci musulmi da su yi koyi da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka haɗa da haƙuri da juriya da kuma ƙarfin imani. A wannan lokaci da muke fuskantar matsaloli a ƙasarmu, ina so ku ci gaba da yin fata domin akwai nasara a gaba, a cewar Tinubu. Ya ce duk rintsi shi da muƙarrabansa sai sun cika alƙawuran da suka ɗauka wa 'yan Najeriya duk da irin tarin wahalhalun da ake ciki a yanzu. Daga ƙarshe ya buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da yin addu'o'i da kuma roƙon Allah wajen samun sauƙin matsaloli da ƙasar nan ke ciki. To dangane da wannan batu, jihohin Kano da Oyo da Osun sun ayyana ranar Laraba 19 ga watan Yulin da muke ciki a matsayin ranar hutu albarkacin shigowar sabuwar shekarar Musulunci ta shekarar 1445. Sarkin Musulmi kuma shugaban Majalisar Koli ta harkokin addinin Musulunci Muhammad Sa'ad Abubakar ya ayyana Laraba a matsayin ranar 1 ga watan Almuharram na sabuwar shekarar bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Baba Halilu Dantiye shi ne ya shaida haka a cikin wata sanarwa a ranar Talata a madadin gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf. Gwamna Abba ya taya musulmi a faɗin duniya murnar sabuwar shekara, inda ya buƙace su da ci gaba da yi wa jihar addu'ar samun ci gaba da haɓakar tattalin arziki. Shi ma gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde, a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaransa Suleiman Olanrewaju ya fitar a Ibadan a ranar Talata, ya ayyana ranar a matsayin ranar hutu. Gwamnan ya taya musulmi murnar zagayowar sabuwar shekara tare da buƙatar su da su ci gaba da yin amfani da lokacin wajen yin wa jihar da ma ƙasa baki ɗaya addu'a. Haka zalika gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke shi ma ya ayyana ranar a matsayin ranar hutu, kamar yadda wata sanarwa da babban sakataren ma'aikatar harkokin addinai da ayyuka na musamman ta jihar Mudashir Oyedeji ya fitar a ranar Talata. To nan kuma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya musanta zargin cin bashin naira biliyan 10 domin sanya kyamarorin tsaro na CCTV a birnin Kano da kewaye. Wani gungun 'yan gwagwarmaya ƙarƙashin inuwar Coalition of Political Analysts Forum and Good Governance shine ya nemi gwamnatin Abba Kabir Yusuf da ta binciki tsohon gwamnan bisa abin da ya yi da kuɗaɗen. Sai dai a martanin da ya fitar a Abuja, Dr. Ganduje ya ce bai samu sukunin karɓo bashin ba saboda wata kotun tarayya da ke Kano da ta dakatar da shi bayan da majalisar dokoki ta jiha ta amince masa. A sanarwar da kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin Ganduje Malam Muhammad Garba ya sanya wa hannu, tsohon gwamnan ya kalubalanci gungun 'yan gwagwarmayar da su kawo hujjar cewa ya karɓo bashin. Dr. Ganduje ya kuma yi zargin cewa gungun ƙungiyoyin na bogi ne waɗanda iyayen gidansu na siyasa ne ke ɗaukar nauyinsu domin ɓata masa suna. Aƙalla lauyoyi 60 ne suka garzaya wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja domin shigar da ƙara a kan hukumar tsaro ta farin kaya DSS saboda ƙin sakin Emefiele. Lauyoyin sun ce ƙarar na da nasaba da cin zarafin wasu hukunce-hukunce da kotun ta umarci hukumar ta saki tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Mr. Godwin Emefiele. Lauyoyin da Mr. Maxwell Opara da Ahmed Tijjani suka jagoranta sun roƙi kotun da ta kai wasu manyan jami'an hukumar ta DSS gidan yari har sai an sallami Emefiele. Lauyoyin sun ce a bisa hukuncin da mai shari'a Ma Hassan da Hamza Mu'azu da mai shari'a Bello Kawu suka yanke, ya kamata darakta janar na DSS Yusuf Magaji Bichi ya saki Emefiele.
Da yake jawabi ga manema labarai bayan shigar da ƙara, Okpara ya ce ƙungiyar za ta bi diddigin lamarin har zuwa ƙarshen sa, sa'an nan kuma za ta tabbatar da cewa an tura Darakta Janar na DSS Bichi zuwa gidan yari. Ya ce hakan zai zama izina ga sauran shugabannin hukumomin tsaro na ƙin bin umarnin kotu. Okpara ya ce hukumar DSS ba ta da hurumi na tuhumar Emefiele da aikata munanan laifuffuka, sai dai ta gabatar da shi a gaban kotu. An jima ana turka-turka akan buƙatar sakin Emefiele tun bayan da hukumar DSS ta cafke shi bayan dakatar da shi daga kan mukaminsa na shugaban bankin Najeriya CBN. To nan ma babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja a ranar Talata ta ƙi tsawaita wa'adin wucin gadi da ta bayar a ranar 10 ga watan Yulin shekarar da muke ciki na dakatar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da Sifeta Janar na 'yan sanda da babban lauyan tarayya daga gurfanar da kwamishinan zaɓen jihar Adamawa Hudu Yunusa Ari da aka dakatar. INEC na neman a gurfanar da Hudu Yunusa Ari saboda ayyana Sanata Binani, 'yar takarar gwamna ta jihar a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, a matsayin wacce ta lashe zaɓen gwamnan jihar Adamawa a ranar 15 ga watan Afrilu na shekarar da muke ciki ta 2023, a yayin da ake ci gaba da ƙidayar ƙuri'u. Kotun ta umarci ɓangarorin da ke da hannu a wannan lamari, waɗanda suka haɗa da INEC da babban sifetan 'yan sandan Najeriya da Attorney General na tarayya a matsayin waɗanda ake tuhuma, da su ci gaba da kasancewa a halin da ake ciki har sai an yanke hukunci mai inganci. Kotun ta kuma buƙaci waɗanda ake ƙara da su gurfana a gabanta a ranar 18 ga watan Yuli domin nuna dalilin da ya sa ba za a tauye su na dindindin ba daga gurfanar da kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa da aka dakatar. A yayin zaman kotun na ranar Talata, lauyan INEC Rotimi Jacobs ya shaida wa kotun cewa wanda ake ƙara bai yi wa waɗanda ake tuhuma umarnin kotun ba, wato bai baiwa waɗanda ake tuhuma umarnin kotun ba a ranar 10 ga watan Yuli. Sai dai lauyan Binani Michael Andoka ya ce umarnin wucin gadi bai ƙare ba saboda waɗanda ake tuhumar ba su nuna dalili ba kamar yadda kotu ta umarce su. Kotun ta ki tsawaita wa'adin wucin gadi na dakatar da gurfanar da Hudu Yunusa Ari da aka dakatar. 'Yan sanda a jihar Anambra sun kama mutane 11 da ake zargi da sun yi wa wata budurwa mai shekaru 19 fyaɗe. A ranar 11 ga watan Yulin da muke ciki ne wani faifan bidiyo ya karaɗe shafukan sada zumunta inda ya nuna wasu gungun mutum 11 na yi wa wata budurwa fyaɗe. Lamarin da ya faru ne a garin Orama Etete na jihar. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Ikenga Tochukwu ya fitar, ta ce 'yan sanda a jihar ta Anambra tare da haɗin gwiwar 'yan sa kai sun kama mutum shida cikin waɗanda ake zargi da aikata laifin. Mutanen shida da aka kama sun amsa aikata laifin. 'Yan sanda a yayin wani samame sun kama wasu mutum uku da zargin yi wa 'yar shekara 15 fyaɗe a Abagana. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya yaba wa jami'an tsaro da suka da kuma na 'yan sa kai saboda ƙoƙari da suke yi na kakkaɓo ɓata gari a cikin al'umma. Ya kuma sha alwashin daƙile batun fyaɗe da kuma cin zarafin mata da ake yi a jihar ta Anambra. Nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa. Sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda shugaban kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL Mele Kyari ya danganta tashin farashin man fetur daga naira 540 zuwa naira 617 da yanayin kasuwa.
Ya bayyana haka ne ga manema labarai a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a ranar Talata bayan wata ganawa da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Kyari ya ce ƙarin kuɗin da aka samu ba shi da alaƙa da ƙarancin man fetur. Mele Kyari ya ce abu ne mai kyau ga 'yan kasuwa su daidaita farashin. Martanin nasa na zuwa ne bayan da wasu gidajen man NNPC aka waye gari sun ƙara farashin man fetur daga naira 540 zuwa naira 617 a Abuja. A nasa ɓangaren, babban jami'in hukumar kula da harkokin man fetur ta ƙasa Faruk Ahmad ya ce ƙarin farashin ya faru ne sakamakon tashin farashin ɗanyen mai. Ya kuma ba da misali da sauye-sauyen farashin kaya tare da wasu ƙarin kuɗaɗe da masu shigo da kaya ke yi. Sabon shugaban Bankin Duniya Ajay Banga ya bayyana cewa ƙaruwar rarrabuwar kawuna tsakanin ƙasashe masu arziki da matalauta na ƙara ta'azzara matsalolin da ke haddasa talauci a ƙasashe masu tasowa. Sabon shugaban, wanda ya bayyana hakan a wani taron ministocin kuɗi na ƙasashen G20 a India, ya ce ƙasashe da yawa har yanzu suna farfadowa daga annobar corona. A fage guda kuma, yaƙin Rasha da Ukraine ya haifar da hauhawar farashin man fetur da kayayyaki a duniya. A cewar Bankin Duniya, sauyin yanayi a halin da ake ciki ya fi shafar wasu ƙasashe matalauta. Tattaunawar da ƙasashe na G20 masu ƙarfin tattalin arziki na zuwa ne bayan da Rasha ta ƙi tsawaita yarjejeniyar ba da damar fitar da hatsin Ukraine, musamman ta cikin tekun Black Sea, lamarin da ya fusata Majalisar Ɗinkin Duniya, wacce ta yi gargaɗin cewa miliyoyin matalautan duniya za su shiga mummunan yanayi. Shugaban Bankin na Duniya Ajay Banga ya ce yana fargabar rashin samun ci gaba zai haifar da tarnaƙi mai munin gaske ga tattalin arzikin duniya. Bankin dai ya ce yana ƙoƙarin ƙara inganta hanyoyin samar da kuɗaɗe, kama daga masu hannun jari da masu samar da ayyukan yi. Ƙasar China, wacce ta kasance ta biyu wato mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya kuma babbar mai ba da lamuni ga ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi a Asiya da Afirka, wacce kuma ta yi tir da duk wani tsare-tsare da aka bullo da su game da yadda ake bayar da lamuni ga ƙasashe. To daga fannin labaran ƙetare kuma, hukumomi a ƙasar Algeria sun ce akalla mutane 34 ne suka mutu a wani hatsarin mota a lardin Tamanrasset da ke kudancin ƙasar. Hukumar kare al'umma ta ƙasar ta ce wata motar bas ce ɗauke da fasinjoji da garu wato ta gari da wata mota kafin su kama da wuta. Wato suka yi taho gama da wata mota kan su kama da wuta. An kuma ruwaito cewa wasu mutum 12 ne suka samu raunuka. Ba dai kai ga gano waɗanda lamarin ya ritsa da su ba, amma lardin na Tamanrasset yana kusa da ƙasashen Nijar da Mali, kuma wuri ne da 'yanci rani daga yankin Sahara na Afirka ke amfani da shi wajen tsallakawa zuwa Turai. Rundunar sojin Koriya ta Kudu ta yi Allah wadai da matakin Koriya ta Arewa, tana bayyana shi a matsayin wani yunƙuri na takalar faɗa. Rundunar ta ce makaman da Koriya ta Arewan ta harba masu cin gajeren zango ne waɗanda kuma suka yi tafiyar tsawon kilomita 5. Harba makaman ya ci karo da wata ziyara da wani jirgin ruwan Amurka makare da makamai ya kai Koriya ta Kudun. Amurka ta ce wannan ce ziyara irin ta farko a cikin shekaru fiye da 40. To daga fagen wasanni kuma, 'yar tseren Najeriya Tobi Amusan ta ce an zarge ta da saɓa dokar shan ƙwaya. Amusan ce ke riƙe da kambun masu tsere na mita 100 na duniya. Sashen kula da masu tsere ya zarge ta da tsallake yin gwajin akan ƙwayoyi har sau uku na tsawon watanni 12. Idan har laifin da ake zarginta ya tabbata, za a iya dakatar da ita daga harkar wasanni har tsawon shekaru 2. 'Yar tseren mai shekaru 26, Amusan ta bayyana kanta a matsayin wacce bata ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a wani rubutu da ta wallafa a shafinta na Instagram. Ta ce za ta kalubalanci zargin domin ta samu damar shiga gasar masu tsere ta duniya da za a yi a watan Agusta.
A fagen ƙwallon ƙafa kuma, Chelsea na duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan Manchester United mai shekaru 30 Harry Maguire, a yayin da ɗan bayan Chelsea ɗan ƙasar Faransa Wesley Fofana mai shekaru 22 ke doguwar jinya bayan an yi masa tiyata, inji jaridar nan ta 90 Minutes. Newcastle za ta kammala yarjejeniya da ɗan wasan Leicester City kuma ɗan wasan gefe na Ingila Harvey Barnes nan da kwanaki masu zuwa, sa'an nan zuwan ɗan wasan mai shekaru 25 na nufin ɗan wasan gaban Faransa Allan Saint-Maximin zai bar ƙungiyar, inji jaridar Mail. Al Ahly na son Saint-Maximin, inda ta yi wa Newcastle tayin bayar da kuɗi Euro miliyan 25 akan ɗan wasan, inji jaridar ƙasar Faransa ta L'Equipe. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Saudiya Al Hilal na sha'awar ɗan wasan Liverpool Luis Diaz, to amma ba lallai ba ne Liverpool ɗin ta amince da Euro miliyan 50 ɗin da aka yi mata tayi, inji jaridar ƙasar Portugal ta Record. Shugaban ƙungiyar Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi ya ga Kylian Mbappe a harabar wajen horar da 'yan wasan ƙungiyar a ranar Talata, to amma sai ya yanke shawarar ƙin haɗuwa da shi, yayin da rashin fahimtar juna tsakanin ƙungiyar da kuma ɗan wasan na Faransa ke ƙaruwa, inji jaridar Sky Sports. Aston Villa ta ƙara taya ɗan wasan bayan Leverkusen, wato Bayer Leverkusen kuma ɗan ƙasar Faransa Moussa Diaby akan kuɗi fam miliyan 42 da miliyan 9, inji jaridar Athletic, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wa salamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.